Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, muhimman bayanai, mukan yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika a cikin wannan shiri, shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin zarafi ko suka ko taɓa shaksiyar wani. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, Nijar, Libya da dai sauran wurare. Idan muka je muna da masu kallonmu a ƙasar Saudi Arabia, Oman, United Arab Emirates da dai sauran ƙasashe na Larabawa.
Dubai sosai. Wannan gaskiya ne.
Haka zalika muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu waɗanda ke tallafawa don ganin shi wannan shirin a ko da yaushe ya zo gare ku ba da tangarɗa ba. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai Alhaji wato Sa'idu Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, wato akwai Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna.
Ila Gusau.
Idan muka dawo wato Sokoto akwai Alkasim, akwai Usman Shagari Babangida Baka so Asaba a bari, Yunusa Mai Agogon Hannu, haka zalika da Alhaji Murtala Mai Jaki. Idan muka je a Kano akwai Shamsu Gwammaja, akwai Kabiru Kano, akwai Ali Koki, akwai Alhaji Abdulrahman wato duka a garin Kano.
Na musamman. Kano sosai.
Da ba zan yi burki ba sai na je wato gun ɗan gara inda zan gaida Alhaji Sanusi coach na nan Sokoto. Haka zalika idan na tsallaka wato idan na je kudu a tudu akwai wato Alhaji Buba Kiski na garin Tudu.
Kocin Jamus Sokoto zaka ce ai.
Shahararren ɗan damben gidan nan wanda ya tasiri sosai ya ba da tashi gudunmuwa shi ma a harkar dambe lokacin da yana fafata, wanda muke da dab da kawo muku wato cikakken tarihinsa. Yakin ku na Hirgizan Marmaro da kai da Bello Jaka Yaɓa. To. Ya sha wuya, kai ma ka sha. Buba Kiski, to Buba Kiski muna maka fata alkhairi da kai da duk mutanen da ke yankin mu na ƙaramar hukumar mulkin
Alhaji Buba Kiski sosai sosai. Sosai, ko da Bello Mai Jaka Jeka.
Duka dai muna gaida su kyau. To, Shamsu, za mu ɗanyi wata matashiya akan abin da zai zo muku a cikin shirinmu na gobe. To bayan lokaci da aka ɗauka na da aka gabatar da sabbin dokoki wanda ƙungiyar dambe ta gargajiya ta Najeriya suka yi taron su a Kaduna suka gabatar. So kusan in ce duka kafafen yada labarai ko in ce namu na YouTube sun yi iya ƙoƙarin su don ganin cewa sun yi fashin baki da bayyana ma mutane manufofin su waɗannan dokoki da kuma mutanen da aka tattauna da su daga ɓangare ɓangare. Allah ya saka maka da alheri.
Amin amin.
To gobe idan Allah ya kai mu, saboda yawan kiraye-kiraye da ake ba a ga shirin da Al'amin Sokoto TV kai ba akan shi wannan, ko baka da abin da zaka ce a baban da abin da zan ci ba ne.
Wallahi.
Insha Allah gobe idan Allah ya kai mu za mu duba wannan muhimman dokoki da kuma alfanun da kuma tsaftace gida harkar dambe da za su yi da kuma ƙara yin fashin baki da fahimtar da mutane abin da wasu daga cikin dokokin suke nufi. Haka zalika akwai wata magana wadda ta shafi shi damben kuɗi. Mutane suna ƙorafi, wasu suna cewa damben kuɗi, damben gasa abu ne mai alfanu, wasu kuma a nasu ɓangare suna ganin abu ne da yake kawo wato naƙasu ga harkar dambe. Amma za mu yi hira da masana domin yi muna fashin baki akan irin alfanu da harkar damben gasa ya kawo a damben gargajiya Najeriya.
Insha Allah. Insha Allah. Da haka dan Allah kowa gobe ya jira wannan shirin.
Kowa insha Allah ku Sai ku biyo mu don ganin shi yadda shirin na gobe insha Allah zai kaya.
Insha Allah.
Shamsu, shirin namu yau ba wani dogon lokaci za mu ɗauka ba wurin yin shi, don dai mun yi shi ne don wato sanar da mutane dangane da shi shirin gobe.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Amma akwai tambayoyi da aka turo da su da kuma ƙalubale. Akwai wani bawan Allah wanda ya ƙalubalance ni daga jihar Maiduguri cewa a Al'amin kuna magana zarumta zarumta zarumta, sai dai ku ɗauko Jamus, ku ɗauko Gurmaɗa, ku yi compare, ku yi contrast. Shi mu ina gwanayen mu na kudu? Ko mu ba mu da gwanaye ne? Ko kuma a'a harkin naku ɓangaranci ne? To duka zaka samu amsa wannan tambaya insha Allah yanzu insha Allah. An yi damben kuɗi a Najeriya kala-kala na jarumta, Shamsu.
Na'am.
An yi damben 100,000.
Na'am.
An yi damben 200,000.
Na'am.
An yi na 250.
Tabbas.
An yi na 300, an yi na 500, an yi har na miliyan 1 bana.
Ɗaya sosai surely.
An kafa an karya tarihi. An aza motoci. An aza damben sarauta. An yi damben mota Sokoto. An yi Argungu.
An yi Kano. A shin akwai wani jarumi dai da farko da wanda ya ci, ya buga damben mota ya ci bana?
Ai wato Aminu, ba damben mota ba ma. Bare mai doka baya. Ko cikin damben da kuɗin da aka yi, ka je ka bincika, babu dambe ɗaya na ina tunanin da aka za a ce kurta ce. An yi dambe, babban damben na an kai na kuɗi wanda mutum zai iya fahimta. Shine an yi dambe da Dogon Dogo da Sha'aban a cikin garin Birnin Kebbi na naira 200,000.
Haka ne.
Damben nan na wannan damben ya yi kisa?
Bai kisa ba.
To me za ka zo ka yaba nan ɓangaren nan? An yi damben mota. Yayin da semi final mutum biyu suka buga da Jamus ɗin ne da Kudu.
Haka ne.
Jamus suna da Alasan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda da kuma Jiniyo Ramadan, yayin da Kudu suna da Sha'aban da kuma Shagon Kosilaye.
Wannan gaskiya ne.
Sha'aban, Alasan shi ya fidda shi a semi final. Shagon Kosila shi ya fidda Jiniyo Ramadan a semi final.
Wannan
Aka zo neman na uku, sai ya zama da cewa Sha'aban ya samu nasara akan Jiniyo Ramadan.
Akan Jiniyo
Aka zo aka yi final, wannan ya ci, Alasan ya ci. Wa ya ci gasa?
Jamus ta ci wannan ɓangaren.
Kudu ne? Kudu sun kai semi final ba su ci ba. Idan zaka zo ka yi magana to the highest, why to the highest a nan?
Jamus.
Jamus. An yi dambe na mota na Argungu ba da jimawa ba. Akwai Kudawa ciki, akwai Gurmaɗa ciki.
An samu participation na Kudawa sosai.
Amma cikin semifinal ɗin da aka yi, misali Dogon Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa shi ya ci. A Bahagon Jamilun Bangi Shi ya zo na biyu.
Shi ya zo na biyu. Haka.
To na uku Bahagon Taɓara ne da Dogon Shegiyar Mota. Akwai Bakudu ciki?
Babu.
Gasan nan da aka sa ta babu Kudawa ciki?
An sa.
Akwai Fesal Shagon Dogon Auta a ciki.
Akwai ciki.
Akwai Shagon na Dada.
Akwai Shagon.
Akwai Dogon Sisko. Su wayannan ina da tabbacin nasu.
Akwai Shagon bata shaƙe.
Akwai shaƙen bata ji mu ba.
Wannan
Eh, sosai. Wayanda kuma babu wanda kai ko semi final ciki. Me za ka zo nan yau? A ba wanda kai semi final.
Dogon Cisco shine dai wanda yake ta Wannan gaskiya ne.
Quarter final ne. To yau za ka zo kai wannan, to duk dai zaman kan abin da kake ba ka yi zo ka tattauna, ka zazzauna tattauna kan na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. To ya za a ka ɗauko na bai kawo kuma ka zo ka ce tattauna za ka yi da shi da aka yi mai to?
Wallahi gaskiya.
Nan sun yi to?
Ba su yi to ba.
Katsina an yi dambaye misali.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma misali zan ɗaukan ma kamar na ajon waye ni dai. To Yar Mage ya yi dambe da Bahagon Zayana ma misali, mu je a can.
Haka.
Ba ai ba?
An yi.
Dambe ya kisa?
A'a.
To me zaka zo ka yi zauna ka yi bayani game da shi wanda zaka ce kuma gashi jarun ta kudu? Ba kudu ba yan dambe ke ba su da ba. Ko kuma in ce suna da yan dambe amma ba cikakken yan dambe ke kudu ba. Yau idan da a ce dan abin nan wanda a yau kudu zan fidda Aminu da don Najeriya ta sani, wallahi tallahi in kace sai na fidda Dogon Sisko ka wani shine jarumin da na san ko ina yana iya buga dambe.
Dogon Cisco dai.
Sosai.
Cikin hirar da an kai dan Liti shi ma na je ya kama Dogon Cisco, ya ce shi na da zati.
Ok, ya kama Dogon Sisko.
Yana da ƙarfi, ya
To alhamdulillah, ashe kenan magana ta tana akan hanya kenan.
Haka ne.
Alhamdulillah. To idan ba Dogon Sisko, ban san wanda zan iya zuwa in zauna in yi magana akan shi ba. Dogon Sisko, bayan da gama wannan wasar akwai dai wasu abubuwa su kuma da suka faru. Ban zo na zauna misali na tattauna su ba. Saboda lokacin na so in yi magana, kowa ya sani, kai ka hana ni. Kuma ni magana ta ba ma against ne zan yi ba. Wasu misalai ne na ɗauko so in ɗauko in ba da a gani a ƙasa. To ka nuna mu za ta iya jawo ta magana da bari. Yar Mage, Autan Kudawa, misali Dogon Dage, Shagon na Dada, waye waye. To surely dai yanzu a ƙasa, Aminu, Dogon Sisko shine ɗan damben kudu wanda zaka iya ɗauko ka ce gashi gaskiya. Ban da shi ban san wani ba, bai ci komai ba bana. To wani jaruntaka me za ka ɗauko nan mutum ka ce za ka yi misali abin ɗin jaruntaka? To ta yana zan faro ko kuma mi zan ce game jaruntaka wani?
Gaskiya ne.
Ko ba kude bai zo ya ci damben kuɗi ba misali, bai ci damben mota ba, bai ci, to in zo in zauna yaban wani dalilin mi da an kai ne?
To kila inda ba dambe da Yar Mage ya buge ba Hagon Ali Kansila Ƙarami Katsina ba, kila damben 100,000 wanda an ka taɓa sa musu. To Shamsu, akwai wani dambe da kuda, amma dai ku yan kallo ba mu ce babu ba, wanda ya sani yana iya misali ba mu
Kudawa, bari in gaya masu sani ma. A'a, ni in na faɗi a je duk inda za a je a bincika. Kudawa, abu na ƙarshe wanda suka ci ni na san ko menene, shine wani dambe ne da aka buga wanda ba cikin wannan ɗan lokacin ba ma ne ba, baya ne, wanda Sha'aban ya ci a Kano, kana tuna inda suke da ai kullum.
Na Sarki Dan Isa.
Sosai. To bayan shi, okay, da ke wannan ma to ai abin cikin gida ma ne kina kai. To amma dai bayan shi babu wata gasa da zaka ci tsakanin da Allah gashi wai Kuda sun zo sun ci.
Shamsu, idan mun ka diba kuda waɗanda sun kaɗan ɓullo, Shamsu, Kano ma akwai lokacin da har nake jinjina ma Ɗan Liti kan ɗauko Dogo Baran Dage ya baro shi daga wancan wuraren.
Sosai.
Ya fara samun training, ana tugono su suna training.
Ina gani sosai, ina ganin shi.
Biyon Sama'ila su bakwai duka.
Wanda yaron ina jijjiga shi ni kenan a lokacin ba sosai ba kaɗan ba.
Kuma a wannan lokaci ya zo Kano ya yi dambe da Garkuwar Cindo, shi Dogo Baran Dage ya yi dambe da Dogon Isiya, duka babu wanda ya buge shi cikin su duka wasan.
Har abin nan a Ogere ne dai sun yi da Dogon Dage din.
Sun yi da abin nan.
Eh, shi Garkuwar Cindo.
Kuma shi Dogon Dage ɗin nan da mutane suke ta abin nan, yana da muruwa, yana da Yana da zati kamar shi Autan Dan Bunzani.
Komai yana da. Yana da. Sosai. Yanzu yana Kano.
Yana ga yana Alaba, Lagos.
To abin da ke faruwa shine Dan Liti ya zo yana taimaka ma kai a matsayin ɗan dambe. Yau kwatsam ko da ta bayan fili ne ya ji wani na bayanin cewa ɗagawa zan yi, ɗagawa zan yi, ɗagawa zan yi. Tsakanin da Allah ka ɗauki wata magana, ba zan zo dai in ce dole dole sai ka zauna ba. Ba on contract muke da cewa na sai ka akan kaza ba abin da za ka yi ba misali. Dole okay tafiya ce zai yi, bari in janye hankali na a gunshi, bari in koma wurin wanda na san eh zai zauna nan. Cikin ikon Allah abin da su gane ba, yanzu gashi aljin Nokia ɗin nan abin ga shagon wannan Boka.
Ga shagon Boka.
Ya bayyana. Wanda wayannan din ina kyautata su, to insha Allah ga wani yaro da ake kira Bahagon Ramadan Gaje. A ina ma misalin waɗanda aka tire ne.
Wanda yake training yake guru.
Yawwa eh Ga Bahagon Ramadan ƙarami. To yau Dogon Dage a wannan lokacin, duk wanda ya san Lalliti, kai ka san idan Dogon Dage zai kwantar da hankalin shi ya hankuri nan gidan, irin yadda Allah subhanahu wataala ya yi mai muruba kuma bai tsoron dambe. To ina kyauta son da shi wannan kudawa ya ishe ku kawai sai zai iya zama muku kai kadai gayya. Amma mutane su fahimta, musamman supporters na kudu, wallahi dan dambe duk yadda yake nan ya fara tasowa nan training ya bi shi, ya fara ɗaukar cewa ni wani abu ne ya balle wani wurin daban. Ba lalle ne ka je can ka samu abin da ke samu nan ba. Nan Dan Liti na saka ka gaba sai ka training. Maybe can inda ka je ila a sati baka wuce kai dambe ɗaya ba misali, ko kuma biyu ko uku.
Gaskiya ne.
Baka hita training. To ta ya za a yi ko ba za ka lalace ba? Babu.
Babu.
Dole dole sai ka ragu.
Gaskiya.
Amma me, akwai training din da idan aka baka nan, to ko ina ka je ba zai sauko ba. Ai kullum yana ciki, Dogon Dogo yana ciki. Dogon Dogo mota ya sauko, ranar da ya sauko ya shigo dan bai hada su da ai kullum lokacin nan Sokoto. Wanda ni kuma na sa al'adar dan dambe ce har nake magana, haba Dogon Dogo, ya za a yi daga jan mota da komi? Sai ce masa zan yi dambe na. Shi ma ai kullum ce mai jiya yanzu yanzu ne ya sauko kaza kaza, kai ma kuma jiya da Garkocin Doka da ce a'a ba su zo suka yi dambe su ba.
Wato tun kuna lafiya da kai da Dogon Dogo.
Garku
Mutum in dai an sai ka an faɗa ka faɗa da mutane dole. To yana
Ai kullum ai kullum sai da ya jero alal akalla kwana 8 zuwa 10 kullum sai ya dambe. Dogon Dogo ko bai yi kullum, insha Allah in dai ga damben, Dogon Dogo yana jera sati ko kuma a cikin kwana 10 zai iya kwana 7 ko 8, wallahi yana dambe. Ta ya za a yi kai tasirin ka ya kai da nasu? Shi Dogon Dage ba zai iya abin da suke ba ne ba in samu training. Duk abin da suke na yi ne.
Ya zai iya yi.
Ga Dogon Mamman. Kai Dogon Mamman yau ya kamata a ce duk dan dambe har su Dogon Dogo da kowa babu wanda ya shi. Amma yau ka duba, ko kai ka san baka haɗa shi Dogon Bahagon Zayyanu. Me training Bahagon Zayyanu, ba zan ce all timer ne da ba, amma dai me yana da shi, yana gaba da wayannan ɗin nan. Amma saboda training har yau ka duba da kyau za ka ga dambe bai sike shi ba, har yau dambe bai walakanta shi ba. Amma ka zo akwai yan dambe da yawa wayan turmi ɗaya wallahi an kare su.
Gaskiya ne.
Suna nan da yawa.
Gaskiya ne.
To gaskiya in dai su shugabannin kudu za su je.
Akwai wani abu da ke kashe 'yan damben kuma, maimakon ka san ina ya kamata ka tafi ka zauna. Duk da in kai magana wani mai gidan damben zai iya cewa ka rena kamar da Shi yake faɗa.
Kamar da shi ne kake, shi ne.
Amma kamar ɗan damben da ya taso yana so shi dambe ga wannan lokaci, ga matasan 'yan dambe duk sun cika Sakkwato ga wannan lokacin. Maimakon ka yi Sakkwato sai ka je a'a ai kai kayi Ogere.
To ka gani?
Ce a'a ai kai inda za ka yi Bini, kuma Bini ɗin nan kila ba su yi kai Katsina ko Kano ko
Ba ma wai ba ma kila ne ba ai. Ai abinda ma ya kamata shine inda ka san akwai matasan 'yan dambe masu zafi, nan kake zuwa ka jarraba gwanin ta kai. Amma yanzu ka je Benin can, in ka je misali su ba shagon yallo, su ba hagon sha'ike misali, su wasiƙa balangada, ka je can yanzu ka je rawan nan ka bige su, sai kake tunanin ka kai da misali wani mataki. A'a, zo nan kama shagon na dara ko Dogon Bahagon Zayyanu, ko abin da ya kai ka a ce Bahagon Alkansila ƙarami, Yar Mage, ga sunan dai da yawa. Sai ka jarraba lalle jarumta ka tabbatar da ka kai. Ko ana bige ka tsaya, samu lokaci Ka tabbatar da cewa yau in an taka dambe, lalle lalle in za a raba out of 100, zan iya samun ko 40% ne, ka dace.
Wannan dambe da Kudawa suke kallo ko yaushe, ka dubi irin yanayin tsari da wato kira ta namiji da Allah ya ma wannan ɗan dambe shine Autan Kudawa.
Na'am.
To shi ma Autan Kudawa kaga ya ɗan rage hitowa, duk da ran nan na yi mishi magana da ce to ga Autan Kudawa kai na ba ganin ka kwata kwata, na ma doka ka je wasu wurare, ya ce a.
Ni kenan sai da na manta, sai da ma na fara cire cikin lissafi na.
Kuma shi ba Laifin shi ba, tun da kaga kasuwanci gaskiya ne, ƙara ka koyi sana'a tun kana wannan tun baka
A to wannan yana da excuse ai, ba wata magana ya misali.
Tun bata gagare ka ba.
Amma ni irin wanda ke magana, yar mage da zai iya yin kwana 5 bai zo yayi dambe ba zuwa sati ɗaya, ba rashin lafiya ba komai.
Yana yiwuwa ko da masu kallo za ku ganin shi wannan shiri, kila wannan damben da za mu magana yanzu an riga an yi shi.
Na'am.
Shine damben Autan Kudawa da Alasan. Kusan ce da dawowar shi dambe ga manya-manyan 'yan dambe su Yahaya suwa suwa, sai aka ɗauke shi an ka same shi damben kuɗi da shi da Alasan, duk da suna yi kuma damben sa yana shawa su.
Na'am.
Shin da dawowar mutum dambe wanda ya daɗe bai yi wasa ba, ya kamata irin Autan Kudawa da dawowa ta ya haɗa shi da Alasan dambe?
Wallahi ba hana shi in ya buƙatu ba. Amma lalle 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 ba ƙaramin ganganci ne ba, saboda idan ba za ka tuna ba, lokacin da Zazu ya dawo, yana nan har shirin kuma shi ya gani da nace mai ba irin su Autan Mamma ake jarraba da kan juri da su ba, wanda har yayi wata magana yana cewa eh lalle lalle shi da Autan Mamman zai yi. To kuma da abin ya zo kaga yadda ya kasance kuma.
Wannan gaskiya ne.
Yahayan Tarasa ya dawo dambe bayan ya jima. Me ko ya ɗan yi da sai akwai wa'anda ke da
Da su ba hagon Alin Tarara ya fara kakkamance ba Alin hagon Alin Tarara babba. Su
To su ne dama daidai ya kamata a ce ya fara da su.
Da su ya riƙa.
Ok, to in dai haka ne, to shi na shi akan tsari yake.
Eh, gaskiya bai gaugawa irin wanda kake
To shi Autan Kuda gaugawa shi.
Na haɗa ma Alasan.
Eh, saboda ya dubi abu biyu. Na farko da shi ya ɗan jama bai yi. Ka san babba ɗaya. Wallahi tallahi billahi, Alasan bari ga cikin takaici yake yanzu ɗin nan, wanda kai dan adam ba zai iya lissafa shi ba.
Na shi wannan
Ranar sosai, ranar da aka yi ɗin nan, aka zo aka ce ya da yamma ya zo ya ce a bashi fansa. Surely idan na da a ce ranar fansa na ta badu, ina mai tabbatar ma cewa sai ta karɓu insha Allahu. Saboda me? Saboda shi yana da irin zuciya ta dambe kamar yadda Mamman yake. Mamman idan ka bige shi yanzu yanzu nan, in son samun shi ne ka a taka ma wani dambe ba na fansa ta mu koma.
Gaskiya ne.
Mamman raba gaddama, kowa san haka yake.
Haka ne.
Idan ka je ka samu wannan Lawalin Kagara, haka yake. Shi Lawalin Kagara ma in ya bige kai yau, ya dai iya baka fansa, gobe ma in ka zo ya sake bige ka still, kuma ranar goben kuma ya baka fansa. Kuna iya jira sati ɗaya, kullum ya bige ka, kullum sai ya baka fansa.
Gaskiya ne.
To Alasan da shi dai yana da irin zuciyar Mamman na ka bige ne yanzu, zuwa anjima so nake in rama.
Gaskiya ne.
Akwai damben da suka yi dogon dogo wancan ma lokacin babu kisa, dambe ya tashi, amma still da yamma sai da Alasan ya sake zuwa ya nemi dambe. Bahagon Alka Oje ya bige shi, ba yadda bai nemi fansa, sai dai da aka samu wani lokaci daban. Sannan ne da ya zo shekaran jiya, za ka ga Alasan abin da yake magana, ko dogon dogo ko da Bahagon Alka Oje ne kai ko dawa dawa ne, shi dai a haɗa shi dambe kawai. Yana cikin wannan takaicin Alasan ya sauko Katsina, yana da abokan dambe na shi, alhamdulillahi. To amma ka san cikin irin situation ɗin nan ka ƙyale mutum, in dai ba fushi Alasan ya dambe da shi ba, zai bige Autan Kudawa. In dai ba fushi Alasan ya zo ya yi dambe da fushi, ko kuma ina son sai na huce, ina cikin takaici sai na huce shi nan, dan haka zan rinka hawa har mara dalili, to wannan zai iya kawo min matsala. Amma in dai ba haka yayi ba, normally yadda damben shi yake, insha Allah yana kyautar zaton ba zai ke ko ina da Autan Kuda ba.
Ba za a yi wani ɗauki ba daɗi ba kuma.
Sosai.
Za ka mai Duk ana ta magana Kudawa, ga Garkuwar Dutse a Katsina.
Sosai. Na'am.
Garkuwar Dutse ko kwanakin nan yana dambe da duk wani wanda ya kamata a ce yana dambe da shi, kamar irin su Jiniyo Ramadan da shi Alasan ɗin da su Bahagon Abban na Bacira da sauransu. Amma shi ana yawan underrating nashi ne ko me ke
Ah, yan dambe suna faɗin gwanin fage guda ba mi ne.
A daga habe ni yadda ta
Ka saurare ni ka ji me zan gaya ma. Beni yanzu da muke magana na yadda ka yadda cewa can ba can mutum ke zuwa ya jarraba irin wannan abubuwan ba. Ai ya zo Sokoto. Kwanan shi nawa ya ba Sokoto?
Su kwana guda.
Kwana ɗaya. Lokacin da ya zo Sokoto, kana ƙirga mai abokan damben shi nan?
Gaskiya suna da yawa.
To ta ya za a yi ka zo Sokoto kuma ya sani a wannan lokacin idanun mutane sun yawaitu ga damben Sokoto a lokacin.
Ya yi da Bahagon Manca ka gani, ba hau bige shi an kai ba. Amma daga rana fa.
To da su an kai mishi an ce ya wuce ko?
To don haka wannan abin, ka san kwanan baya ina da akwai abin da ake challenging, in nace in kana son a san ka ga dambe je Sokoto ko wuri kaza. Sai mutum yake ganin kamar a wai ina wada wace gidan damben bai ba shi nake magana ba. Garkuwar Dutse yana zama Kano ai.
Yana zama.
Yana zama Katsina.
Yana zama.
An san shi Sokoto?
A'a.
Da ya zo Sokoto buƙaci ake da shi tsakaninka da Allah ko ba buƙaci ba, an san shi ai.
Buƙaci da shi.
To da ya so da ya bannan, to idan da a ce yana dubara ya tsaya nan misali, to ina tabbatar ma idan ya yi dambe aka ce damben shi ya ja ya kai ga wani wuri, dama yana yi Katsina yana yi Kano, to ya cika abin da ake buƙata.
Gaskiya.
Amma Benin yau zan tambaye ka don Allah, zuwa irin lokacin da ake sakin dambe da yamma, tsakaninka da Allah kai nan muna ganin na Katsina ko kai nan misali mu da ke nan da yamma misali mu ke ɗauka mana aza, amma dai kai wurin abin nan kana ganin ana nuna ma dambe Benin.
Eh, kwanaki.
Sai can ba a rasa ba.
Abokin aikin mu yanzu ya Sabiu ya buɗe wuta Eh, Sabiu ya buɗe wuta.
Sai can ba a rasa ba. To tun da ka ce kwanakin nan an kare kenan magana tare dai take.
Wannan gaskiya.
Tun da ka ce kwanakin nan.
Sabiu ya buɗe wuta.
To Allah ya sa haka ya ci gaba, amma dai mi surely surely a wancan lokacin ko ina Kano ake kallo, Sokoto ake kallo.
Gaskiya kwanaki.
Nasu at that time da ya zo ya dan zauna Sokoto, za ta iya yiwa gidan ya karbai. Idan gidan ya karbai, wallahi tallahi Garkuwar Dutse zai iya zama ma duk wani dan dambe da ka sani, su Dogon Dogo, su Alasan da suwa, in yana iya kai lokacin da zaka ce in dai bai yi su ba, baka cewa sun yi shi.
To shi su za mu rufe da wata magana guda, wata tambaya da wani mai kallo ya muna wadda ba yanzu ya kamata mu bashi ansa ta ba, amma za mu bashi haske cewa ya ji mai gidan damben wato Maraban Nyanya, wato Alhaji Idris Bambarewa, ya ba da sanarwar cewa wani bawan Allah Alhaji wani Sardaunan matasan Maraban Nyanya ya sa kuɗi naira 300,000 domin a yi damben ɗaukar fansa tsakanin shi Alasan da Dogon Dogo. Shin wannan damben tabbas akwai shi? To yanzu dai ba za mu baka ansa ba.
Eh, amma abin da nake so kawai ya sani shine Abin da nake so ya sani shine yawa shine za mu haɗi, saboda shi dai Ɓamɓarewa duk damben da aka ce min zai haɗa yanzu, ba zan ce ƙarya ne, babu damben da zai gagar Ɓamɓarewa yanzu.
gobe. Za mu yi tattaunawa don
Shi kowane dambe wallahi tallahi babu wanda Ɓamɓarewa bai iya haɗawa, amma me ya kace magana daga bakin mai ita To ya fi.
Ta hi daɗi. Insha Allah za mu nemo shi ta lamba waya direct akan shi wannan damben. Idan tabbas tabbas a ɓangaren biyu sun aminta da za su yi wasar, to insha Allah kowa zai ji ita ansa A tambaya.
Rike ji gwamnati.
Kada ku manta, yanzu dai da muke shiri yanzu haka ana ci ana wannan fafatawa tsakanin Alasan Garko ba 'yan sanda shi da Babban birnin Katsina.
Sanda da Autan Kudawa a cikin babban birnin Katsina ba.
To kuma ya hidda jadawalin na wasannin da za a yi na gaba na abun nan, su ma za mu zo nan mu yi muku fashin baki mu gaya muku Shamsu, mun gode da ka ba mu lokaci mun ka tattauna da
Insha Allah, insha Allah. Ni ma na gode kuma ina muku fatan alkhairi.
A madadin kowa da kowa, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.